ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة. ما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 25 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1447 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda yana daidai da 11 ga watan Mai, watan biyar a kalandar Bature, shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci, masallacin Sheikh Musa Ayuba Lukuwa Sakkwato, inda muke karatu a cikin littafin mu na Lum'atul I'tiqadi Alhadi ila Sabilir Rashad na Shehu Malami Muwaffaquddin Abu Abdullahi Abu Muhammad Abdullahi ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Qudama sahibul Mughni. Ubangiji Allah shi rahamshe shi. A yau za mu tashi wannan darasi, shine darasi na uku a cikin littafin, na 92 a jeren giyar karatunmu na aqida. Amma a cikin wannan littafi wannan shine darasi na uku. Malam, za ka ɗauko muna daga namba ta uku, shafi na 87, saboda mu bi ta wata kalima guda da Allah karatu mai tsaya a nan kanta, ko la'alla kuma lokaci ishe mu mu ƙarasa. Adiba inda namba ta uku, inda malam ya ce qala al-imam Abu Abdullahi Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal rahimahullah, da ya rubuta radiyallahu an, fi qawli an-nabi inna Allah yanzilu fi sama'i dunya. Ɗauko mana daga nan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال ابن القدامى رحمه الله: قال الإمام أحمد عبد الله قال الإمام أبو عبد الله أحمد بن محمد بن حنبل رحمه الله في قول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله ينزل إلى سماء الدنيا، البخاري ومسلم. وإن الله يرى في القيامة، البخاري ومسلم. وما أشبه هذه الأحاديث نؤمن بها ونصدق بها، لا كيف ولا معنى، ولا نرد شيئا منها، ونعلم أن ما جاء به الرسول حق ولا نرد على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونصف الله بأكثر من
ولا
ولا نصف الله بأكثر مما وصف به نفسه بلا حد ولا غاية، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ونقول كما قال: ونصفه بما وصف به نفسه، لا نتعدى ذلك ولا يبلغه وصف الواصفين. نؤمن بالقرآن كله محكمه ومتشابهه، ولا نزيل عنه صفة من صفاته لشناعة شنعت، ولا نتعدى القرآن والحديث، ولا نعلم كيف كنه ذلك إلا بتصديق الرسول صلى الله عليه وسلم وتثبيت القرآن.
Wannan gabar dukan ta maganar al-Imam Ahmad bin Hanbal ne, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a. Inda kana neman aqida ahli sunna ka kai ga Imam Ahmad a cikin malamai, to ka kai magaryar tukewa. Hasali ma mafi yawan ahli sunna da suka zo baya suna cikin ɗalibai ko a ce min al-Hanabila. An yi lokacin da dan ma ka ce mutum Hanbali, ana nufin ahli sunna wal jama'a. Shi yasa ma aka cewa al-Hanabila suna wakiltar ahli sunnati wal jama'a. Wannan dai magana ta ce shi Imamu Ahmad wadda Ibn Qudama ya nakalto, kuma in muka diba duk zahiri akan zahirinta take tafiya, sai kalima ɗaya zuwa biyu zuwa uku wanda kansu za mu ta halili.
A gurguje malam ya ce qala al-imam Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal, Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal radiyallahu an, muka ce wannan akwai magana, rahimahullah. Fi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, game da faɗan manzon Allah inda ya ce inna Allah yanzilu ila sama'id duniya, Allah zai sauko zuwa saman duniya. Irin wannan hadisin, sannan da hadisin inna Allah yura fil qiyama, Allah za a gan shi, za mu ga Allah ranar alkiyama, irin wannan hadisi. Wa ma ashbaha hadhihi al ahaditha, da abin da ya kama da irin waɗannan hadisai na Allah yana da hannu, Allah yana da kafa, Allah yana da kaza, Allah yana da kaza, Allah yana zuwa, Allah yana duk irin waɗannan. Malam ya ce nu'minu biha wa nusaddiqu biha, za mu yi imani da su kuma mu gasgata su. La kaifa, ba mu ba da wata sifa daga wajenmu, ba mu ba da kaifiya, ba mu san kaifiya ba. Wala ma'anan, kuma ba mu ba su wata ma'ana wadda ba ita sun ka zo da ita ba. Ma'ana abin da kan da ma'ana a nan tawili, ba mu tawilin su, ba mu lankwasa su mu ce sai mun ba su wata ma'ana ta ƙashin kangu. Sannan ya ce wala na ruddu shay'an minha, ba mu ture komai daga ciki, za mu imani 100%. Wa na'lamu, kuma mun san annama ja'a bihi ar-rasulu, duk abin da manzon Allah ya zo da shi haqqun, tabbas na gaskiya ne. Kuma wala naruddu ala rasulillah, ba mu raddi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wala nasifu Allah, ba mu siffanta Allah bi akathara mimma wasafa bihi nafsahu, fiye da yadda ya siffanta kai ne da shi. Cikin siffofin da Allah ya ambata, ko alif ba mu karawa ga wata siffa, ko da muna ganin a hankalin mu ta dace. Allah ya ce dai yana da idanu, haka za mu ce. Amma Allah bai ce yana da baki, ba mu cewa, kuma ba mu cewa bai da baki, ba mu cewa yana da kunne dun bai ce ba, kuma ba mu cewa bai da kunne. Amma Allah yana da hannu, za mu faɗi haka. Allah yana da idanuwa guda biyu, za mu faɗi haka. Yana da hannuwa guda biyu, yana da haka, za mu faɗi haka. Yana da saku ƙwaburi, yana da haka, za mu ce yana da foot ko kuma ƙawahu, duga ƙawahu, za mu faɗi haka. Duka waɗannan muna faɗi. Allah yana da yatsu, za mu faɗi haka. Amma in manzon Allah bai faɗi ba, Allah bai faɗi ba, ko mun ga kyawun kalimat ba mu faɗi. Shi na mana ce wala nasifu Allah bi akthara mimma wasafa bihi nafsahu. Sai muka ce muna siffanta Allah nan bila haddin wala gayatin. Wannan zai magana kai ne, bari mu ƙarasa tafsirin sannan sai mu dawo mu yi magana kan shi. Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Laisa kamithlihi shay, babu wani abu tamka da Allah. Wannan an kore ma Allah mithil. Daga cikin kaidar al-asma was sifatu, ka tabbatar da al-asma was sifatu wanda suke, sannan kakkai tamthili. Tabbatarwa shine ya ce huwa as-sami'ul basir, tabbatarwa kenan. Allah mai ji na mai gani, ka tabbatar. Kore tamthil shine ka ce laisa kamithlihi shay'un, sai ka ce babu abin da ya kama da Allah. Faɗin kaifiya can wala yuhituna bi shay'in min ilmihi ko wala yuhituna bihi ilma, su ku suna kore kaifiya, mu kiyaye. Mala ya ci gaba da cewa Imam Ahmad ya ce wa naqulu kama qala, za mu faɗi kamar yadda manzon Allah ya faɗi. Sannan wa nasifuhu, ko za mu faɗi kamar yadda shi Allah ya faɗi, duka dai kama qala. Sannan wa nasifuhu bima wasafa bihi nafsahu, za mu siffanta Allah da abin da shi Allah ya siffanta kai ne da shi. Sannan wala na ta'adda, la na ta'adda zalika, ba mu tsallake wannan gabat, wannan layi ba mu tsallake shi. Sannan ni wala siffa Allah wala yablughuhu wasful wasifin, shi Allah siffantawa masu siffa, masu siffantawa ba dai Allah ba, ba manzon Allah ba, to babu mai iya kai ya siffanta Allah kamar yadda ya kamata ya siffanta shi. Kawai nu'minu bil qur'ani kullihi, za mu imani da alqur'ani gaba ɗaya, za mu imani da alqur'ani muhkamihi wa mutashabihihi, mai fassara guda tilo wadda an ka san ma'anarta, da mai fassarori da dama wadda ba mu san wace take a daidai ba, duka za mu yadda daga cewa kullum min indillah. Sannan wala Wala nuzilu anhu sifatan min sifatihi, ba mu kawan ma Allah, ba mu kaudan masa wata siffa daga cikin siffofi ne, mu ce banda kaza ba mu imani da ita ba, ba mu haka nan. Saboda ni wai li shana'atin shuni'at, duk wata kyama da an ka gani ga siffat wadda wasu ka gani, ba dun kyamar siffar ba, dun kyamar da wasu kawa siffat, su ga cewa a siffanta Allah da hannu, a siffanta Allah na magana, a siffanta Allah yana saukowa, a siffanta Allah da ƙwabro, a siffanta Allah da ƙafa, duk wani kyamar da wasu ka gani, mu ba mu kore ma Allah siffa ce. Sannan wala na ta'addal qur'ana wal haditha, ba mu tsallake qur'ani, ba mu tsallake hadisi. Wala na'lamu kaifa kunha zalika, ba mu iya gano haƙiƙanin yadda siffa Allah take ta hanyar kaifiya. Kunha, kunha ai mahiya, haƙiƙanin siffa ba mu ganowa illa bi tasdiqir rasuli sallallahu alaihi wasallam wa tathbitil qur'an. Kawai abin da za mu yi, mu gasgata manzon Allah, sannan mu yadda da alqur'ani, mu tabbatar da alqur'ani. Duka waɗannan maganganu zahirai ne, amma abu guda mai ɗaure kai ita ce gaɓaccen ko kalmomin nan guda biyu da muka ɗan a cewa za mu damu yi sharhin su. Imamu Ahmad yana cikin masu tabbatar da alhaddu ga Allah, yana cikin masu tabbatar da algaya ga Allah. Amma yau gashi sai muka yi tuntuɓe da cewa bila haddin wala gayatin, kamar ya kore haddu ya kore gaya. Wannan tabbatar da haddu ko tabbatar da gaya shina cikin abin da Ahlus sunna wal jama'a, alfirqatun najiya, at-ta'ifatul mansura, wanda al-aqida as-salafiyya ta tabbatar, yana cikin sun tabbatar ma Allah na da haddu, Allah na da gaya. Illa abin da za mu magana yadda za mu fassara ta, me haddu me gaya, a kula sosai. Za mu jero kamun mu yi nisa. Ɗaya daga cikin littattafan da an ka wallafa kan ithbatul haddi shine wannan Ithbatul Haddi Lillah, wanda Abu Muhammad ibn Abil Qasim ad-Dashti ya wallafa, wanda ya gabaci Imam Ibn Taymiyyah. Shi yasa da Ibn Taymiyyah ya zo ya sake nannagi kan kalimat. Wasu sun wa littafin raddi ko rashin ganewa, Ibn Taymiyyah ya taimaki mai littafin ya yi musu raddi. Amsoshin da ko da suka yi tambayoyi shi mai littafi ya rasu, Ibn Taymiyyah ba da amsar su. Hasali Ibn Taymiyyah ya zo a cikin littafinsa Talbisul Jahamiyya. Littafin Taymiyyah yana da kyau a karanta, duk da dai an karanta garin nan, amma da ya kamata a maimaita karatu ne. Talbisul Jahmiyya yayi babe sukutum kan tabbatar da alhaddu wal gaya da raddi akan masu inkarin alhaddu wal gaya. Jama'a, da ni muka tabbatar da aƙida, ana tabbatar da aƙida da abubuwa guda uku. Na farko alkitabu, ba sai an muku bayani ba. Alkitabu, an ka ce alkitabu was sunna, da an ce ma alkitabu ka san Qur'ani aka magana. Na biyu as-sunna, na uku fahamu salafi salih, fahamu as-salafi salih. In ku kaga dama ka ce mai ijma'in sahabbai, ijma'in sahabbai. Yadda dai kalimar ijma'i an riga an santa sosai, ana amfani da ita cikin usulu da kuma cikin fiqhu da sauransu. Amma abin da muka cewa akwai, ba ka iya fahimta aƙida a ƙur'ani da sunna ɗai ba tare da bibiyar fahimta sahabbai ba. Kwacce ya fassara ko ya ɗauko ma'anat aƙida, kai ko a walla da sallah, in ka ce ba da fahimtar sahabbai za ka fahimce ta ba, kawai direct za ka ɗauko cikin ƙur'ani da sunna, la'alla kai ɓatan kai. A kula sosai, bale aƙida. Saboda haka abin da Alƙur'ani ya tabbatas, abin da sunna ta tabbatas, abin da karantarwa su sahabbai ya tabbatar. Ba maganar sahabbai aka hujja da ita ba, kakka samu shufa a nan. Abinda aka so aka fahimta a nan, sahabbai ɗin nan su suka zanna da annabi, sun fahimci wadda annabi ka tahiya da abubuwa.
Suna ka kure, annabi ya musu gyara. Suna ka daidai, annabi ya yabe su. Suna ka husata annabi, annabi husata. Suna ka yarda da annabi, annabi ya yarda. Saboda haka training ɗin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya musu shekara 23, daga iqra zuwa al-yawma akmaltu lakum dinakum, wannan duration, wannan shekarun shi ya ba su wata fahimta. In suka yi ittifaki kan abu haka yake, to har ga Allah haka yake. Ku fahimci haka nan, har ga Allah haka yake, babu ra'ayi, babu son zuciya. Sannan kuma su ɗai an ka samu a duk al'ummat annabawan da sun ka gabata, tun sadda ana annabi har zuwa annabi Muhammad, ba su taɓa samun saɓani wajen aƙida ba. Aƙida muka cewa babu saɓani wajen aƙida. Allah sa ku gane. To kan haka idan Ƙur'ani ya tabbatar da abu, ko kuma sunna ta tabbatar da abu, ko kuma muka su sahabbai suka tabbatar da abin haka yake, ko da kai baka gano cikin Ƙur'ani ba, ko baka gano cikin hadisi ba, amma kaji sun yi ittifaki kan haka yake, to haka magana take. An fahimci wannan? To haka suka karantar da tabi'ina gaba ɗaya. Tabi'ina an san kowa, an san waɗanda 'yan bid'a ne cikin masu da sun ka zo bayan sahabbai, 'yan bid'a ne, ba su muka mi da tabi'ina ba. Don a istilahi muka ci tabi'ina muna cewa na gargaru muka magana. Don Allah madaukakin sarki shi ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, sai ya ce wallazina taba'uhum, sai ƙara bi ihsanin. Ba taba'uhum ba bisana, taba'uhum bil miladi ba, taba'uhum bil akhawiyya ko ukhawiyya ko wani abu ko damawiyya, ba ta shekaru ba, ba ta jini ba, ba ta ƙarni guda ba, ba ta gari guda ba. Wallazina taba'uhum bi ihsanin, waɗanda suka bi su kan abin da ake shine biya annabi, shine ihsani a nan ko? To radiyallahu anhu. Abinda muka magana a nan, za mu samu wasu abubuwa kila kai kwakwalwarka ba ta gano ka gane cikin hadisai direct. Bari ba da misali kamun mu zo ga wannan gabat. Duk sahabbai sun yi ijma'i ba a tabarruki da kowa sai da annabi. An gane? Abin da nika da tabarruki a nan, a ɗauki wani abu na jikin annabi, ko gashin annabi, ko rigar annabi, ko wani abu na jikin annabi, a yi tabarruki da shi. Sahabbai ittifaƙan hadisai sun tabbatar. A kula sosai, wannan ba ijma'in sahabbai nika magana ba, hadisai sun tabbatar. Annabi ba ya yi aski ba, za mu kai a karatunmu na Zadul Ma'ad, a karatun hajji, annabi ya yi sa ga lokacin da ya gama aikin hajji ai mai aski, aka kwashe gehe guda ya rarraba ma mutanen da annan silale silale, kwara kwara na gashi ne. Sannan aka kwashe saura ya tattara shi gaba ɗaya ba Ɗalha. Ɗalha ɗin gada shi ka ɗan shi aka zagi. Za mu kai ga zadu mu ji me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam haka nan, kuma me hikima haka nan. Amma abin da muka so mu ce, annabi ya ba su wane don su yi tabarruki da shi na hanyar kila magani, ana jika shi a sha ka warke sosai ƙwarai, faɗa ma kowa, amma annabi ɗai. Jubba annabi, jubba ya ka ce ma jubba, yawwa, riga annabi sallallahu alaihi wasallam ana tabarruki da ita. Sun kasance suna amsar ta su jiƙa ma mara lafiya ya sha ko a zuba mai kuma ya warke. Amma da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, shi ɗai aka wa haka. Da ya rasu, duk sahabbai na nan, hatta da Abubakar ba su yi mai ba, Umar ba su yi mai ba, Uthman ba su yi mai ba, Ali ba su yi mai ba, duk asharatu bashara ba su yi ba, ‘yan Badar ba a yi musu ba, ‘yan Uhudu ba a yi musu ba, ‘yan bai'atu Ridwan ba a yi musu ba, dukkanin sahabbai babu wanda aka kama neman tabarruki ne. An sa hulla ta yi ko riga ta yi ko akaiwa ta yi ko wani abu nashi ai tabarruki. Sai ya karanta shemu ashe fahimtar sahabbai, ijma'in sahabbai gaba ɗaya, ba a tabarruki da kowa sai da annabi. Kila fahimta, ba a tabarruki da jikin kowa ko zuha Ko wani abu na jikin wani ɗan adam ko shi awwa sai annabi. Hatta da jikokin annabi ba a yi musu ba. Hatta da Hassan da Husaini ba a ce ba da gashi ne ba ko riga ce a yi tabarruki da ita. Kun san ko jikin annabi na ko? Ehe, mu kiyaye wannan. To wannan gabat aƙida ce wadda an samu girkuwarta a wajen fahimtar sahabbai. Sahabbai karantar annabi ta nuna musu shekara 23 da yana karantar da su, cikin karantarwa sun ka gano ya nuna musu shi ɗaya aka wa. An gane ai, shi ɗaya aka wa, su sun ka gano haka. To kayan jaku da surutu, mu ta gabar da muke. Wannan gabat za ka yi miɗarta cikin ƙur'ani kila ka rasa, ka yi miɗarta cikin sunna kila ka rasa, saboda ƙwaƙwalwarka ba ta kai ba. Amma su ƙwaƙwalwa wadda su ba ƙwaƙwalwa ba, tirenin ɗinsu aka yi, karantar da su an kai. Jama'a, ba gane aƙida da ƙwaƙwalwa, ba gane aƙida da wayo, ba gane da shekaru, ba gane aƙida da yawon duniya, duk ba gane aƙida haka. Aƙida ana gano ta da karantarwar manzon Allah. A fahimci haka, shi yasa su waɗanda da mun ka riƙe su jabau sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ba dun suna da wayo na ba, ba dun suna da shekaru da yawa ba, ba dun suna kaza ba, a'a, dun sun zanna da annabi. Ya karantashe su kaɗan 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 har suka cika suka bakari. An gane wannan. Wasu kalimomi a kullum ba su fitowa sai 'yan bid'a sun fidda su. Idan 'yan bid'a sun ka hidda su, sannan sai sahabbai su yi ca su dirama ɗan bid'a, su yi naga-naga da shi, amma kamun ya furta ta an ƙyale ba a furtawa. An fahimci wannan? Sahabbai ba san ce a ce ma Allah wai bai da makani ba, ba san da wannan ba, wai bai da makani a kore ma, ba san da wannan ba, ba san da Allah a ce duk har sahabbai har tabi'ina ba san da cewa a ce ma Allah jauharu ba, ko jauhar, ko a ce ma Allah arab, ko a ce ma Allah jiru, ko a ce ma Allah lahu makanu. Sahabbai ba san da waɗannan zaurance ba. Kawai Allah ina yake? Ar-Rahmanu 'ala al-arshi stawa. A amintum man fis sama'i? Duk waɗannan shi sun ka sani, Allah yana sama, kuma ko a sama yana la'arshi. Amma da bid'a ta fara kunnukai masu cewa Allah yana ko'ina, ko mahuciya Allah bai ko'ina, sannan sai sahabbai su ƙara jaddada wata kalima wadda ka kore waccan magana. A fahimtar sosai. Sahabbai ba san da an ce mi alqur'ani sau ce kalamullah, ba san wani kalmadare ba da wani azanci da wani kikikaka da za a samu qur'ani. Su qur'ani, alqur'anu qur'anu, alqur'anu kalamullah, qala Allah ta'ala, qala Allah, shikenan qur'ani qur'an. Baka da wata fassara da za ka yi mai illa dai qur'ani. Amma lokacin da 'yan bid'a sun ka fara tahowa suna cewa qur'anu makhluqun, ko ba haka ba? Sannan sai zan manyan malamai na lokacinsu suka ce alqur'anu kalamullahi laysa bi makhluqin. Ƙara laysa bi makhluqin babu shi lokacin annabi, babu lokacin sahabban harko. Ba ku san a ce alqur'anu kalamullahi a ce kuma laysa bi makhluqin, ba ku san haka ba. Amma da 'yan bid'a sun ka kawo cewa alqur'anu makhluqun, sai tilasta malaman wannan lokaci su kore su ce laysa bi makhluqin. An gane wannan? Da jahamiyawa na son su kore Allah yana sama, sai suka to da wata dabara, son suka su kore Allah na sama. Bari in tambaye ku don shubhata za su kawo, kuma shubhat an riga an ce ma kuma kakkace komi sai abin da ka gani kai din, kuma aka an ce ba kakkace abin da baka gani ba, kakka ƙara kakka rage. Sai su ce ina kun ka ce Allah yake ku Ahlus sunna? Jazakallahu khaira. Da yana sama, ka da yana sama zuwa ina? Bari kila in baku, bari fassara.
Shi malam da ya ce Allah na sama, ku yi hankuri, karatu muka yi, ko da an ji magana bambara kwai. Kai malam, yanzu ba mu aje kai, kana ina yanzu? Kana cikin masallaci dai ko? Da ina zuwa ina? Ina ka kare, da ina zuwa ina? Da damanka da hagunka ko? Da bayanka da gabanka ko? Kana da inda ka kare ko ka kawo na kawo teburi? Suka ce Allah yana karewa. To da yana Allah na al'arshi can ya tsaya ko yana karewa? Yana karewa. Ba kuma amsa ba. Allah na karewa? Allah bai karewa. Kenan har ya kawo na inda nake. Eh, har ya kawo na inda nake. A ku haɗu dai hakan. Yana karewa kace ka ji kalimat karewa kana danganta ka ga Allah. Karewa kalimat kana ta ma daɗi ka ce Allah na karewa. Eh, amma dai ya ce ba ta yi daɗi ba, amma dai zuciya suka yi wannan. In muka bi fassara ba wasu na ba, shi na babu wata bid'a da an kai tsohuwa face yanzu an koma rikide ta, an renovating nata, an sake mata henti, an koma kawo muna. Yan haƙiƙa da ita suka walkal madare su cewa suka yi bai Allah ya sama yake ko, amma bai kamata a ce Allah yana da limit ba, inda yake da iyaka. Saboda haka Allah duk inda kace yake yana can, sannan yana ko ina. Don baka ce Allah na karewa, baka ce Allah na karewa. Ina magana ba ina magana da harshen Ahlus sunna ba, ina magana da harshen jahamiyawa. Ewa, don haka na dama ai. Saboda haka su gare su ba ka cewa Allah na karewa. In ka ce Allah na karewa, ka yi mai haddu, to ka ce Allah ya akwai inda ya tsaya, ka yi mai limit. Shi ko mulkin Allah bai da iyaka bale Allah. Ku fahimci kalmadarin, ku fahimci zambat, ku fahimci kalmomin. In ka ji ka yadda, to kuma ka sa wata aƙida daban. Don a lokacin da duk kace Allah bai da haddu, to ɗan biyu za ka nuhi. Ita ta sun ka fassara mana ƙara-ƙara, suka ce bai da baya, bai da gaba, bai da dama, bai da hagu, ita bila haddin. In ko kace akwai haddu, to yana da iyaka. Akwai abin da za a ce a bayan Allah ko gaban Allah ko daman Allah ko hagun Allah. In ko kace bai da haddu, wanda su a ganin su haka suka son a ce, to ka hi girmama Allah, ka hi jinjina Allah, ka hi bashi sifofi. To in kace bai da haddu, to in ya buga dama bai da iyaka, in ya buga hagu bai da iyaka, in ya buga haka. Saboda haka inda in yayo ƙasa yanzu, kaddara mu yadda sun ka ce mu yadda Allah na sama, to a ƙasan bai da iyaka. Saboda haka har ya shigo inda muke, har ya wuce inda muke. Saboda haka a inda yake can Allah, nan Allah, ƙasan Allah, kuma duk ana tare da shi. Kun fahimci hadarin magana shin? Wanga ta girgiza malamai. Dan bid'a duk wanda kai da shi kakka bashi amana. Wai Bahaushe na cewa wani Allah ɗaya yake ce min guda in yadda ba haka Bahaushe ka ce ba. Malaman aƙida suka ce ɗan bid'a ko Allah ce ɗaya na ba mu yadda, don ba haka yake nufi ba, ba haka yake nufi ba. Shi sa ku yadda ba amince ma ɗan bid'a ko nan da nan. Ku diba Allah ya ce munafikai, ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullahi. To Allah ba gaskiya ta ba, amma Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibuna. Ƙarya suka yi, ba cewa annabi ba annabi na ba, cewa da su sun yarda ƙarya ta. Shi yasa duk wani ɗan bid'a ya ɗan ɗauko ma mataki mataki, kaji akwai daɗi, kakka yadda, ƙarshe ba ta ɓullewa. Wannan jahamiya su adda wannan, amma cikin rashin sa'a sai sun ka kaɗa shubha. Shi yasa magabata ka cewa kakka saur ɗan bid'a, saboda ni saboda da ya kaɗa ma shubha tarra ta ga zuciyarka, Kakkaɓe ta wuya zai yi. Wasu ahlus sunna sun yi ƙoƙarin su fassara, wasu sun tafi a zahiri, amma an samu gaggagaggan malamai waɗanda sun san bid'a, sun san sunna. Ka san akwai wata ka'ida, in ka san sunna ɗai baka zan cikakken malami ba, sai ka san sunna ka san kishiyarta. An fahimta? In an kawo ma sunna ka san ta, an kawo ma bid'a ka san bid'a ta, don ka tsoratar daga bid'a ka ce a riƙe sunna. Amma so da yawa wani sunna ɗaya sani, da an bashi bid'a bai santa ba, sai a saka ɗabaici. To sai mu taho waɗanda wasu malamai ahlus sunna nagari, ahlus sunna wal jama'a, suka yadda da wannan kalima, suna maimaita ta, suna cewa lalle Allah mun yadda da shi, kuma yana da siffofi ne bila haddin wala gayatin. Ba banda Imam Ahmad ba, banda Imam Ahmad sun ka tafi kan haka nan. Dukan malaman sunna an lisahe su, kakkada mu zaka ji sunan su, an lisahe su, yan bid'a su an ce yan bid'a na, mana kirkin su an ce kuskure na, sun yi zalla, sun san tsiya ja su. Sannan wasu kuma sun gwaɗe ta, amma sun ba ta fassara, kuma an yarda da fassarar. Sannan kuma sun ce ba umarni da kalimat, saboda mi? Saboda tana da shubha, irin su Imam Ahmad. Don kamata ya malam da ya kawo mana wannan, sai ya koma kawo mana magana Imam Ahmad inda ya tabbatar da Allah na da haddu. An gane? To me yaya malaman sunna inda suka yarda da kalimar, me suka fassara ta? A gurguje, da yake za mu ci a cikin sauri don karatun kada ya muna tsawo. Na farko dai, a kalimat ita haddu tana nufin a luga da aƙida, tana nufin shiga wani abu ya shiga tsakani ya bambanta kaza da kaza, shi a haddu. Wanga yana da haddi. Saboda haka Allah maɗaukin sarki bai shige cikin halittu ne ba irin wanda ya tsura haka sun ka shige, ba haka Allah yake ba. Allah akwai inda yake daban, wuri ne, kuma babu wani wanda an wurin sai shi. Sannan akwai inda bayan Allah suke kuma Allah bai wurin, amma bi zatihi, bi zatihi bai wurin. Duk in kace Allah na cikin mutane, to in ma dai a ce kayi hulul, aqida hululiyya, ko kuma kayi ittihad. Ko kuma a mai da hankali nan, ko ne a mai da hankali nan. A mai da hankali nan. Me ka faruwa? Eh? Okay. A mai da hankali, a mai da hankali. A mai da hankali. Lahiya? Yawwa to. Idan ka ce Allah da inda yake bai ƙare ba, Allah da inda yake bai ƙare ba ya shigo, to ka ce Allah ya yi hulul. Ya an kenan kamar wanda aka dama hura da nono. Allah ya yi mix da halittu ne, ko ka ce Allah ya yi ittihad da halittu ne, shi Allah da Allah sun za abu guda, to baka da bambanci da Kirista. An fahimci wannan sosai?
An fahimci wannan sosai? In kun yadda kenan, in kun fahimta kenan, za a ce Allah na da haddu. Akwai abin da ya rabe Allah da shi Allah da makhaluki, bai shigo yayin mix da su ba. Amma tambaya kenan, Allah na duniyar ga? A'a, ansa a'a. Allah na sama farko? Ansa a'a. Ta biyu, ta uku, ta huɗu, ina na yake? Yawwa, kun mai wuri ashe. Al'arshi ko? Nace kun yi mai wuri, kuma kun yadda. An gane? Kuma can yake, amma in ya ga dama yana saukowa, amma can yake, bai shigo makhaluki, bai shigo cikin makhaluki na ba. A inda yake mun san komi game da shi. To shi suka ce ma bila haddin. Wanda ya zan ya yarda da bila haddin, to ita ka nuna da bila haddin. Lalle Allah na da wuri, kuma bai shigo makhalukai ba, kuma bai tare da su, bai cuɗanyu da su ba, kuma bai duniya mu, bai duniya aljannu, bai duniya mala'iku, bai ƙarƙashin ruwa. Allah yana sama al'arshi, amma inda yake ba mu san wanda yake ba. Sai mu yadda da haddu, amma mu kore ma kanmu saninta. Sai an haɗa biyu. An gane wannan? Shi yasa malam ya ce idan mutum ya ce abinda aka nuni da haddu shine abu uku, sai in ka ce ka tabbatar da ma Allah haddu, to abu uku ta nuhi. Na ɗaya, uluwullahi, Allah sama yake. Na biyu, istiwa'uhu ala al'arshi, istiwa'uhu ala al'arshi. Kun gane? Sannan na uku, adamul ihaqati bihi, babu abin da ya kai inda Allah bale ya gano wanda Allah yake can. Sai in ka hada uku, in ka hada uku, sai ka ce to Allah lahu haddun. In ka ce Allah lahu haddun, ma'anahu huwa fis sama'i, huwa alal arshi, sannan wala yuhituna bihi ilma. In ka hada haka, to shi Allah lahu haddun. An fahimci wannan sosai? Wannan ita ce aqidat duk malaman sunna tun daga sahabbai har tabi'ina har atba'u tabi'ina har yaumina hada. Bari na lisaho muku da yake ga hainan da yawa malai ka kawo dalilai mu ambata. Misali na farko dai sai ce malamai Ahlus sunna suna idlaqin haddu ga Allah, su ce yana da haddu, suna idlaqi. An gane ba? Yace amma an samu kaɗan daga cikin waɗanda suka ce ma Allah bila haddin. To cikin su akwai Ahlus sunna sun fassara abin da suka ni fassara su daidai take, amma cikin su akwai wanda ba Ahlus sunna ba, sun yi tawili ko sun yi ta'tili, to shi kuma ba daidai suke ba. Kuna bai da ni? Daga ciki waɗanda malam ya jero tun asali inda ya faɗo, misali akwai Abdullahi bin Mubarak. Abdullahi bin Mubarak cikin malaman hadisi kun san shi, ya yadda da Allah na da haddu. Aka tambaye shi, ba kowane sai mu hikaitu nashi ba, amma ba mu ambaci na shi wannan. Aka tambaye shi, ta yaya kaka gane Ubangijinka? Bima tasifu rabbaka? Qala asifuhu bi annahu mustawin ala al'arshi. Qalu bi haddin? Qala bi haddin. Mustawin ala al'arshi, Allah na sama al'arshi. Suka ce bi haddin, a can yake kuma bai shigo cikin mahalukai ba, kuma ba a san wanda yake can ba. Yace eh, bi haddin, shi amana haddanan. Al-Humaidi, Abdullahi bin Zubairi ya ce ana siffanta Allah bi haddin, wani suka tabbatar da haddu. Sannan Sa'id bin Mansur ya ce ana tabbatar ma Allah haddu. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ana tabbatar ma Allah haddu. Ishaq ibn Rahawayh ya ce ana tabbatar ma Allah haddu. Harbu ibn Isma'il al-Kirmani, suna ce al-Kirmani amma al-asahu al-Karmani, ya tabbatar ma Allah yana da mi? Yana da haddu. Sannan al-Athram Ahmad bin Hani, ɗalibin Imam Ahmad, ya ce ana siffanta Allah bi haddin.
Sannan Uthman ibn Sa'id ad-Darimi. Ad-Darimi biyu, akwai ad-Darimi malamin hadisi, sannan akwai ad-Darimi malamin aqida, wanda yayi naqadul Marisi, yawa Marisi al-Anid kangarare yayi mai raddi. Magana za ta zo kan littafin. Ya ce ana siffanta Allah da haddu. Abdullahi dan dan Imamu Ahmad ya ce ana siffanta Allah bi haddin. Kaga da mun ce Imamu Ahmad, sannan mun ce ɗa ne, kuma duk sun tabbatar. Sannan an yi kaito maganar da muke cikin Lum'atul Itiqadi, an ce bila haddin, kuma an kore. Shi yasa dole mu koma mu hidda maganar wartaki. Inda Imamu Ahmad ya ce bi haddin, ma'ana ta daban, inda ya ce bila haddin, ma'ana ta daban. Sannan Al-Khallal Abubakar al-Majri Imam Ahmad ya ce ana siffanta Allah bi haddin. Sannan Abu Abdullahi shine Ibn Battah al-Ukbari ya ce ana siffanta Allah da haddu. Yahaya ibn Ammar as-Sijistani ya ce ana siffanta Allah da haddu. Za mu zo wata kadiya wurin nan. Abul Qasim ibn Manda, kuna ji Ibn Manda ya ce ana siffanta Allah bi haddin. Abu Ismail al-Ansari al-Harawi ya ce ana siffanta Allah da haddu. Sannan Abul Hasani al-Jazari ya ce ana siffanta Allah da haddu. Sannan akwai Al-Qadi Abu Ya'la, akwai Abul Ala al-Hamdani, akwai Abul Qasim al-Taymi, akwai Ibn Zaguni, shi ma yana siffanta Allah da haddu. Ana nauyaya nunun, Zaguni ko Zaguni. Sannan akwai Dashti mai wannan littafi. Sannan akwai Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ana siffanta Allah da haddu. Sannan akwai ɗan gidanmu Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce ana siffanta Allah da haddu. Sannan akwai Ibn Abil Izzi al-Hanafi wanda ya sharhin Tahawiyya ya ce ana siffanta Allah da haddu. Sannan akwai Yusuf ibn Abdul Hadi, ana siffanta Allah da haddu. Sannan akwai Sheikh Ahmad ibn Ibrahim an-Najadi, an shigo na zamani zamani, ana siffanta Allah da haddu. Akwai Sulaiman ibn Sahman an-Najadi. Sannan akwai Ibn Baz, Sheikhul Islam Ibn Baz ya ce ana siffanta Allah da haddu. Sannan akwai Sheikh Al-Fawzan Al-Fawzan ya ce ana siffanta Allah da haddu. Duka waɗanda sun yi ittifaki, ina tsallakewa wai ambata muku wanda kun ka sani, duk sun ce ana cewa ana siffanta Allah da haddu. Saboda haka ka ce Allah yana sama kuma yana da kwakwahi iyaka inda yake, bai talala ba har ya zo gare mu, wanda su suka cewa. Sannan bai mix bai zo gare mu, bai zan haɗin hura da nono ba, ka rasa gane kowa ya zo gare mu. Allah yana da inda yake a can inda yake, amma ba mu zo can inda yake ba mu san ya yake. Amma dai mun yadda Allah na da haddu, yana da kwakwahin inda yake. Ba abin da as sama ga Allah, amma akwai na ƙasa ga Allah, kuma waɗanda an na ƙasa ga Allah, Allah bai cuɗanyu da su ba. An gane? Saboda haka akwai in fassara ta yi, ni ma Hausat, Malam Hamza, Hausat ta gagare, amma ni ma Hausat, shin muna ce ma Allah na da iyaka mahwara da ƙarshe, shi na muka mihi ba, amma kalimat muna da ita. Amma a Larabci akwai haddu, akwai gaya. In ka ce Allah ya fara tun daga nan inda nake, ayya, ɗan bid'a da yanka na bugu da gatari, ba tun nan ba, ba nan ba. Sannan in ka ce Allah bai da iyaka, in ya tahi ya tahi tun, kuma akwai in Allah na da had, na da gaya, sannan yana da haddu. Allah Hamza salami. Eh? Hausa, Hausa ne kaso. Ga haddun wa gayatu. Baka da ita ko? Baka da ita.
Ban iya kawo kalima ɗaya wanda ke cewa an suna ruwa yawa.
Jama'a, akwai waɗanda kalimar ta yi musu tsam, suka ji ba su yi waɗin haka nan, amma gaskiya ta. Suka ji artabon da an kai, sai suka ce ya kamata mu rihe ga ƙofa a bar tattaunawa kanta. Sun yi kure, amma daga cikinsu akwai shahararren malami na Imamu Zahabi, shi yasa duniya ta yi mai ca, shi buloli an kai mai, buloli na hujja shi an kai mai. Imamu Zahabi Ahlus sunna na, amma a nan ya samu cewa a ban magana. Shi yasa ku kula, akwai wani abu da Ahlus sunna ko na tare da mu ko da ba zan Ahlus sunna ba, kai muna Mu waɗanda muka ce dole sai mun faɗi aƙida wadda take, su ce mallan don a zanna lahiya, a ban magana. Wai a ban magana, wai don a zanna lahiya. A ba kusa akwai sun kai ƙoƙarin su hana ne karatun aƙida, wai don a zanna lahiya. A zanna lahiya. Saboda haka a to a yi ta mallan, a ta magana Allah sama yake, Allah kaza, Allah kaza, a yi ta gardan dami. Mu zo mu koya mutane a walla sallah azumi. To Allah wanda koyar da shi. Wanga in kan lura dan bid'a na. Duk wanda ya ce ma haka dan bid'a na, amma bai iya faɗi, bai iya can ya kaso. Raddin da aka yi musu shi kai mai zahi, ya je har da shi raddin ya taɓai, shi yasa aka ce aban magana. Aban magana. Wata rana ina lacca na hidda magana ta kace me cikin aji, aka yi ta rigima, aka yi ta rigima, wani dattijo ina gane mai hankali ya ce algawar ta malam da Allah ajo ga ita na ci gaba da karatu. Ya ce algawar ta malam ai ta karatun, ita ta karatun. Ya ce wato ita ma rigima ɗaya aka yi rigima ba yadda. Ni ce ai ban so su yadda, da su yadda da su kai ta da duk ɗai. Saƙo na in ya a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Ko mun san ba su imani sai mun yi. Su can da ayi da ka a yake ɗai gare su, amma mu in mun kai muna da lada, kuma mun kai muna shiga aljanna, ko an yadda ko ba a yadda ba, shi a karatu don ya raba. To amma a tahe gurguzu gaba ɗai, a tahe ba a san ɗan aljanna ba a san ɗan wuta ba. Dole a yi fariqun fil jannati wa fariqun, ai ba ƙyale hakan. To sun haka a cinkushe kawai ya ta haka nan. Allah ya samu gane. Imam Zahabi an bulale shi nan bai daidai ba. A cikin Siyar A'lamin da littafan Imam Zahabi yana dan wasu matsala, yana da wasu matsala. Ahlus sunna na kakku bai kakku sokai, amma yana da dan wasu wurare da yake dan daga kafa, daga kafa ya kai. In ya taho yana tarihi Siyar A'lamin Nubala, shi tarihin mutum, shi tarihin mutum, shi tarihi, ya ce ɗan bid'a na, Allah shi gafarta mai dai. Ba a ce amin. To shi akuran mu gare mu, shi akuran gare mu, sai da ya ba da kare kakkaf bid'anci ɗaya rayu da shi. Ya mutu yana bid'anci, amma dai musulmi na, ya mutu yana bid'anci, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza, duk bid'an duniya ya faɗi. Ce Allah shi gafarta mai. An ka ce ayya Ibn Musabi kai shirunka kawai, ba buƙata ka ce Allah shi gafarta mai, ka bar shi tsakanin da Ubangiji ne. Kai dai ka faɗi ko, to shikenan ƙyale shi. Kun san kurin da muka yi ɗan bid'a, mu yi ne muna faɗa da ɗan bid'a, yana raye ana kun baki tare da shi, sai ya mutu wai mu kama wai muna ce Allah shi gafarta mai. Ban taba haka nan ba, wallahi ka mutu shiru na nake. In ina jin tsoro nika shiru, in ban jin tsoro kuma to amma a yi ta faɗa da kai kan sunna, a yi ta faɗa da kai kan sunna, ka ɗaure ma bid'a a ringa shekara 40, shekara 50, shekara 60 kana bid'a, sannan ka mutu irin ka hawaye yana ce Allah shiga harta ma. Wallahi sai in bar karatu aqida a huta ko ba ta da wani, ba ta da wani. Shi yasa in kana so mu yi ma addu'a Allah shiga harta ma, to tun farko ka dawo sai a yi da kai cikin sunna, Allah shiga harta muna. Sai mu yi addu'a musulmi ya tafi jana'izar kahiri ko kaza kaza kaza, sai ya ce to Allah shiga harta musulmi, ko ba haka ba? Allah shiga harta musulmi, ai ba da shi yake ba ko? Eh, Allah ya samu gani. Na'am, akwai wasu waɗanda su sun inkarin haddu. In ka ce lillahi haddun ko lillahi gayatun, to ka zan maƙiyinsu na har abada. Wasu daga cikinsu ahlus sunna na, amma abin da ya same su zalla, santsi ya same su, santsi sai suka yi santsi. Mana in ka yi santsi ga ko'ina ana rufe santsin, ba a ma faɗi ne, amma ban da aƙida. In ka yi santsi ga aƙida sai an faɗai, ko ba a baka uzuri, kuma a lokacin faɗi ne ko gafara kila wani bai roƙan ma, amma ana faɗin kore na wannan.
Akwai malamai waɗanda ahlus sunna na sun samu santsi a wurin. Sannan amma asalin waɗanda suka yi inkarul hadd wal gaya, saurara ka ji su. Na farko, Imamul Jahamiya, madugu ubanta ya na aqidar Jahamiya, shine mi Al-Jahm bin Safwan. Shi ya faɗa da cewa Allah na da haddu na da gaya, faɗa na kinkari. Kaga abinda Jahamu ya faɗa da shi, in an ce Allah na da haddu na da gaya ya hasala, to shi wanda a wajen Jahamu in ba Allah kace ba shi ɗaya sani suna Allah, ya ce duk abinda a suna Allah da siffa ne bai santa ba. Ka ce ɗaya Allah, ya ce Allah Allah ɗaya na, bai da kowace siffa, bai da kowane suna. Ba sani ko kun gane aibin, sai mun zo za mu magana kan hakan. Saboda haka shi a farko madugu uban tahiya da ya fara bullaso aqida kore ma Allah haddu wal gaya. An gane wannan? Abu na biyu, ko kuma mutum na biyu, Bishrul Marisi, babban mu'tazili ɗin nan wanda Uthmanu Ad-Darimi ya waraddi, shi ma ya kore ma Allah na da haddu na da gaya. Wanda shi Uthmanul Marisi ga raddin da ya mai nan, raddi wanda yake ba a maimaita wani baya gare. Ya ce kwacce Allah bai da haddu bai da gaya, kawai son yake ya ce Allah, ya ce babu Allah. Ya ce don a lugar Larabci duk abin da an ka ce bai da haddu, bai da iyaka, bai da inda ya fara, to babu shi, babu shi. A ce abu bai da dama, bai da hagu, bai da gaba, bai da ƙasa, bai da sama, babu shi. Kila an gane. Ya ce to suna so su ce mu Allah babu, babu Allah, amma suna tsoro. Bishirul Marisi. Sannan akwai Ahmad ibn Abi Du'ad, ibn Abi Du'ad. Wasu na karanta shi Ibn Abi Dawud, kore na Ibn Abi Du'ad, Ahmad ibn Abi Du'ad Al-Qadi. Wanga kun san wanga shi akan wa uwar gami, kan wa uwar gami, mina hikin mallamai ko mi dan ubayyin zamani ne. An yi shi zamanin Imam Ahmad, kusa ga sarki yake, duk kashi da bulalar da an ka ba Imam Ahmad da shawara ta yi. Shi ka ba sarki shawara, ranka ya daɗe, kashe shi, na faɗa ma kashe shi, in ba kashe zai ɓata ba mutane. Wai sassabci na ko Allah dai bai kaddare Imam Ahmad ya mutum ba, shi yasa ba kashe shi ba. Ima wanga Ahmad ibn Abi Da'ud har ya kuraren ya hisga makami wai ka cika Imam Ahmad in dai sarki bai bi umarni ba. Amma saboda ya san irin sarakunan zamanin su ko ba su jin has, kana shiga gaba gare su kana zaman babu, to shi ya kama kai ne. Wannan shi babban munafiki. Duk wahalar da an ka ba Imamu Ahmad ta shekara wajen 3 shi na. Za mu ɗan waɗi kissa ta gaba kaɗan karatun gobe ko jibi, da wani ɗalibin Imamu Ahmad suka yi muƙamala da shi gaba ga sarki. Shi na mala ya kawo gaba ga sarki, shi ɗalibin Imamu Ahmad ya yi muƙabala da wanga minahiki, sai da sarkin ya gane gaskiya. Shi an mafarin sarki ya gane gaskiya. Yaji Ahmad ibn Abu Abi Dawud bai da amsa, ya yi tarau tarau, fa buhita alladhi kafara. Sai ce kai, Allah ya waddaran ku, Allah ya waddaran ku, in dai ubangijinku ya bace, kuna ɓadda ubangijinku haka. Ya kamai da mu Ahmad wanga minahiki, sarki kamar da mai amsa, saboda ya kasa kare kai ne. Za mu ji maganar waɗanga guda uku ɗin ga, daga zandiki sai murtaddi sai minahiki, babu na ƙwarai cikin waɗanga. To su a shugabannin kore mu Allah haddu da gaya. In ka shiga layin, to su a shugabanninka. Amma sai dai kash, akwai wasu malamai, Allah shiga gafarta musu. Kar ku ce a to mallan kawalal magana ka ce ba haka ne ba, to su waɗanga ba yan bid'a na ba. Ku sa ai ku ba in faɗe su, in faɗe su sai in ji kai ma baka ce musu Allah shiga gafarta musu. Matsalar da an ka samu, karatun littafan ɗan bid'a. Malam, kakka karanci littafan ɗan bid'a. In kana karatun littafan, musamman baka da ɗan jagora, wallahi kana faɗin abin da sun ka faɗi, kana faɗin abin da sun ka faɗi. Masha Allah. Daga cikinsu akwai babban malami Ahmad bin Hussein al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi. Imam al-Baihaqi yana cikin waɗanda suka yi musun al-hadd wal gaya.
Saboda shi wanda ya fassara ta ko da ya fahimci ma'anarta, kamar kawa Allah iyaka, ka ce ga inda ya ƙare, sai ga kwata-kwata bai son jinta, kuma yanzan yana kore mu Allah haddu da gaya. Albayhaqi, to Allah, Imam Albayhaqi, in ce rahimahullah, kuna cewa na yi kuskure. Abu na biyu, Ibn Hibban Al-Busti. A faɗi ƙwarai ƙwarai. A Ibn Hibban Al-Busti mai Sahihu Ibn Hibbana, ɗalibin Imamul A'immati Ibn Khuzaima. Ka kusan gauni Ibn Khuzaima, kun san Kitabut Tauhid namu na Ibn Khuzaima, irin gauni ne. To ɗalibi ne ya zan ya samu santsi, to santsi ya samu. Kai, kun san matsala wadda kadiyar ta inkarul haddi da gaya da kuma definition nubuwa, annabtaka, shi yasa an ka hidda Ibn Hibban daga gare su. An tambaye ha Ibn Ammar, wai mun ga ko kai zamani guda da Ibn Hibban, hakun kun zauna gari guda, ka san Ibn Hibban? Ya ce ni aka ce na san Ibn Hibban, mu da mun ka ta sake ya ce mun ka kore da gari. Aka ce kan ni kun ka kore? Yace kana yunkirul hadda wal gaya, yana inkarin hadda, yana inkarin gaya, shi yasa mun ka kore. Ku ji, ashe abu sananne abu na. Sannan ya samu matsala ta biyu, Ibn Hibban wajen definition nubuwa, miya annabtaka? Yace annabtaka ba annabtaka al-ilmu wal amalu, ilimi da aiki shi annabtaka. To Allah, komi ilimin ka duniyar ga, sannan da komi tsoron Allah ka, ana naɗa ka annabi? Ba naɗa ka annabi. Saboda haka amma shi Ibn Hibban ya ce annubuwa al-ilm wal amal. Ya gyara bai gyara ba, ya gyara bai gyara ba, yana cikin inda an ka samu Ibn Hibban ya samu santsi. Kakka mai tawili ka ce a mutumin kirki na shi, kila akwai abin da yake nuhi, a ya himu ilimi, a ya leko inda ba mu leko ba. Ba haka take ba. Ai ba mu mun ka kuskurantar da shi ba, waya sun ka hishi karatu sun ka kuskurantar da shi. Daga cikin wanda ya inkarul haji, dan gidanmu, aqida da mun ka karanta anan, kuma ina jin lokacin da muka karance ta mun yi kishi kaka, mun yi mata karatu uku ko huɗu. In akwai karatun ku koma, in ba ku da shi ku riƙe mallan ya nisa in yana da shi, tunda dai shi ma ya samu yan matsala, an ya rasa waɗannan suturji, sun abin ga sun ƙwace kayan. To ko ba haka an kai ba, ba kamar da mutane ba suna zargin ka da ka abin gaba. An dawo da su. To masha Allah. Ehe, lokacin da an ka jaraba ta kama Ma'ruf, malam shi Ma'ruf yana wurin, malam Yunusa cikin wanda an ka ce ya tahe a yi a sasanta, a kai kuɗin fansa, a yi kaza, a yi magana, a yi magana. Da ya zo da ‘yan waya ya tashi wadda ya kai mana aiki, ita sun ka ce kauta, sun ka sa aljihu wadda waya da duk na ce Allah ya sa su saurara ko duk karatun mu na aƙida yana ciki, sun ka ƙwace ta. Inda suna da hankali su saurara ko, amma delete za su yi kila kila. To haka abin yake. Ko da yake kila an ce ka a faɗi ko sun ce kai faɗi ba, kuma na tona asirin ko, amma an wuce wurin ko, insha Allah ta'ala an wuce wurin. Wane ne mutumin namu a Ɗahawi, alaƙida Ɗahawiyya? Alaƙida Ɗahawiyya, kun san akwai wani wuri cikin Ɗahawiyya, bari in faɗa muku wurin don Allah in ka zo ka diba inda yaka cewa wata'ala, Allah ya ɗaukaka, ya wuce a siffanta shi daga abubuwan da za mu faɗi. Wata'ala anil hududi, jamu hadd, anil hududi wal gayati wal arkani wal a'dha'i wal adawati la tahawihi al jihatu sittu kasa'iri al mubtada'ati. Haka Ɗahawi ya ce. Allah ya wuce, ya wuce a ce yana da hududu, ya wuce a ce yana da gaya, ya wuce a ce yana da arkanu, ya wuce a ce ana da a'bahu, ya wuce a ce kuma wai jihatu sittu sun zagaye shi. To mun san ba mu cewa jihatu sittu kuma dun babu abin da a birbishin Allah. To shi birbishin Allah an san babu, babu Allah ɗaya a sama.
Babu abin da wani abu, babu abin da a saman Allah. Amma a ce Allah bai da ƙasa, bai da dama, bai da hagu, bai da mi, to akwai buƙatar ka tabbatar. To Ɗahawi, shi yasa duk masu sharhin Ɗahawi Ahlus Sunna da sun ka zo nan sai da sun kai tara tara. Kai wani kawai ya ce ya yi kure, ku ce ba haka nan na ba. Eh, zallata ta samu. Daga cikin waɗanda suka yi inkarin haddu akwai Al-Khattabi, wanga da ya sharhin Bukhari wa Muslim, Bukhari. Sannan daga cikin wanda ya yi inkarin haddu, rahimahullahu ta'ala, akwai Al-Qadi Iyad Al-Maliki, mai Ashifa fi huquqil Mustafa, Mustafa, jazakallah, fi huquqil Mustafa. Sannan daga cikin wanda ya inkarin haddi akwai 'yan gidan Subki, Abdul Wahhab ibn Subki da baba ne Taqiyuddin ibn Subki. Su wannan babu mamaki in ka kasan su. Daga cikin akwai wanda ya inkarin alhaddu wal gaya, Allah shi gafarta mai. Na san baka cewa na saba ka'ida ta, amma Allah shi gafarta mai, ina faɗi za ka gane. Shine wa? Ibn Hajar al-Asqalani. Ya inkar al-hadd wal gaya, yana ta'aliki kan magana Imam Zahabi. Imam Zahabi yato ana rigima haddu da gaya, ana ta rigima. Ko zan ce wannan hitinawa a rihe tuto a citowa a rihe magana, babu buƙatar tattauna ta, ai gunda game da ita kawai tsubarara ce wadda ba ta da amfani, ba ta karar da mu komi. Duk da dai sai ce duk da dai inkari bai dace ba. Kaji ilimi na son amfani. Inkari bai dace ba, amma kuma yawaita surutu kan wannan bai da fa'ida. Kun ji haka? Sai Ibn Hajar ya taho kan sharhin magana ce, yayi sharhin ta, ya ce cewa malam mai littahi inkarin wannan bai dace ba, ya ko zai ce haka? Ibn Hibban na da gaskiya tai. Kun ji wata magana? Ibn Hibban da gaskiya tai, wanda lalle lalle dole mu siffanta Allah da hakan. Allah bai da haddu, bai da gaya. Sai yayi supporting Ibn Hibban. Allah shi gafarta musu, Allah shi gafarta musu. Na gaba daga cikin waɗanda suka inkarin haddi, bari tsallake sai mu hada da wasu waɗanda kila bari faɗi wani guda biyu zuwa uku. Daga cikin wanda inkarin haddi, ɗan gidanmu hayo wajiya, wane ne? As-Safarini. As-Safarini, kun san alaƙidar Safariniya? As-Safarini shina da 'yan matsaloli. Ina jin da mun karanci aƙida ta mun hidda waɗannan, amma abin da ya kuskuren cikin aƙidar mun ka faɗi, amma ba mu yi sai wannan aƙidar tashi yayi sharhinta, cikin sharhinta yayi kurakurai. Ku diba baitin da ya ce cikin Safariniya, ya ce: "Subhanahu qad istawa kama warad min ghairi kaffin qad ta'ala an yuhad, qad ta'ala an yuhadda, ta'ala an yuhadda." Allah ya wuce a mai haddu. Subhanahu, tsarki ya tabbatar ma wannan da qadistawa, wanda ya daidaito akan al'arshi. An yi daidai ko? Kama warad, kama yadda ya tuzgo cikin Alkur'ani da Sunna. Mu kuma mun yadda da haka, min gairi kaifin, ba mu kaifiya. Qad ta'ala an tuhad, amma Allah ya wuce a ce a haddu, Allah ya wuce a ce ga haddu ne. Tammal wakati ko? To na ƙarshe, Allah shi gafarta musu, ‘yan zamaninmu muna wani littafansu, zan waɗe su don mu kiyaye. Akwai Muhammadu Hamidul Faki ko Fiki, Faki ake karantawa. Kun san yayi ta'aliki kan Bulugul Maram. Bulugul Maram na asali namu wanda kamun su Samir su yi aiki, duk tahqiq ko ta'aliq Muhammadu Hamidul Fiki. Ahlus Sunna na, shi ya shugaban Ansaru Ahli Sunna a Egypt. Ahlus Sunna na sosai, amma ya samu santsi nan. Sun ce min lokaci ya cika, amma na ƙarshe wanda zan faɗi, Shu'aibu al-Arna'ut. Kun san Shu'aibu al-Arna'ut? Ta muhaqqiqun na musahhihun. To shi ma yana daga cikin waɗanda suka ce ba a siffanta Allah da haddu. Ala kulli halin, nan zan tsaya. Abin da nake so in ce, idan muka ce Allah bai da haddu, abin da muka nuhi daban. A yayin da in muka ce kuma dole mu siffanta Allah da na da haddu, abin da muka nuhi daban.
Za mu ce ana siffanta Allah maɗaukakin dukkanin siffofi ne, sannan sai mu ce bi haddin, haka aka ce, ka batta haka nan bi haddin. Allah sai ka ce Allah ya mustawin, Allah wa min sifatihi al'ulu wa annahu mustawin ala al'arshi, sai ka ce bi haddin. Daga cikin siffofin Allah zaman Allah sama, sannan kuma Allah ya iswa akan al'arshi, sannan Allah bi haddin al'arshi ya tsaya, bai kawo hannun duniya wajen mu ba bi zati. Amma in mun ka ce irin wa magana ta zo wajen Imam Ahmad da ya ce muna siffanta Allah wala nasifullah ga yanan bi akathar mimma wasafa bihi nafsahu, sai ce bila haddin, sai ce ba mu ƙayyade mu Allah wani wuri daga ƙashin kanmu, ko kuma sai mu fassara ta da mun ka fassara can, sai mu ce bila haddin, ba tare da cewa mun san sani na kaifiya inda Allah yake ba. Bila haddin ko ba mu da faɗin kaifiya inda Allah yake ba, mu san wurin ba. Sannan wala gayatin, ba mu da sanin kuma gaya inda Allah aka cewa ya ƙare, ba mu san wurin ba. Amma Allah yana da inda ake haddu, yana da inda yake gaya, amma abinda malam ka cewa mu ba mu san wurin ba. An gane karatu? Allah shi gawarta muna. Abinda muka faɗa daidai, Allah shi ba mu ladarsa. Abinda muka kuskure, Allah shi yafe muna, kuma Allah sa a fahimci karatun. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.